Sai mai maganar, ina ga tsohon magana ce, wai wasan ko da saboji, wai magana shan rubutu da sa laya. Wannan na ga abin da wannan illa yawan kasa kula mai yan wa taƙaice akwai bambancin maganar rubutu da laya. Ita laya lafazi ya zo akan mana alaka ta yi mata magana asharaka, dole ya ta laya ya yi shirka. Wannan nasi akwai na maganar laya. Da malamai sun shiga bayani akan wannan laya, in ta ƙur'ani ce ko kalma mai kyau ba lai wata kai da kawo da malamai kan mas'ala. Su malamai a wancan zamani, hatta yana ganin lajina da'ima ta Saudiya an kai wannan fatawa, ganin yanzu binciken mas'ala, inganci rashin ingancin mas'ala da maganar rubutun da maganar laya duk sun yi magana kansu, babu wata ruwaya ingantatta daga manzon da Allah ya aiko wata kawo maganar shan rubutu ko laya, babu ɗaya mai inganci. Don haka an samu magabaci wane ya wane ya wane, ba shi ba ne ba dogara ba akan abu, kuma abin da ya biyo baya kowa ya sani. A cikin malaman addini suna magana cewa saddul zari'a, kare da abin zai kai ga haram. Ya ce da abu ya zama haram, ko shi ba haram ba ne ba, amma zai kai ga haram. Ya ce misali a gidan zuwa gidan karuwa, zuwa gidan karuwa ne lahi zai kai ga zina. Ai ba zo mu da ba kai ga zina zai da abin zai kai ga haram, sai su ta saddul zari'a, kare don kowa yawan kace misali la ya kun halakci. Ta nan kuma suke laɓe ta hadisan da suke kawo wancan maganar shi wanda ba su inganta ba ko maganar magabata, sai su laɓe ta nan su kai ga cimma gurinsu na shirka da duk abin da ake nasar kulle dai da shi suke yi. Sun tsaya ta ƙur'anin kaɗai, ta ƙur'anin za a buɗe munjaye, a juya aya, a sarrafa kaza, a kashe, a raya, a kashe, a yi kora, a yi kurciya, da me ake duk da kuɗin suke da ƙur'ani suke, duk abin da ka na sharrin makirci da ake yi da ta ƙur'anin suke yi. In rubutun ne a buɗe munjaye, a sa kaza, a gama kaza, a sa kaza wuri kaza, a binne duk ba ka suke ba, a rubuta a ji a sa makwantai. Haka nan wanka ne maganar masu cewa laihi ne haramu ne barin shi, ita ce maganar mai kuɓuta ga imanin mutane. Duk mai neman kuɓuta da imanin shi ya tsira, wallahi guje ma wannan sharbutu da laya, ka tsaya kun da addu'a, abin da dukkan annabawa suka yi har ƙarshen annabawa, kai hatta kahuran masu hankali addu'a suke, har masu kahuran masu hankali addu'a suka sani, ba maganar rataya ba ko sha ba shi ba ne ba gaskiya magana. Duk mai neman kare imanin shi ya kauce mana abin, ya tsaya kun ga addu'a kun. Allah taimake mu.